Wani malamin me yake cewa da Allah baya son abokin tarayya, to haka haddan Alƙur'ani ba ta son abokin tarayya. Ta fi son ka yi concentrating ɗin lokacinka gaba ɗaya a kanta. Cikakken suna shine Murtala Muhammad Sale Kaugama. An haife ni a ainihin ƙaramar hukumar Kaugama a cikin jihar Jigawa, wanda mu mahaifanmu a galabiya ba 'yan boko ba ne, amma a shekarar da suke kwatanta an haife mu da muka kwatanta da shekarar miladiya, aƙalla shekarun sun doshi 40 yanzu, wajen 1985 to 86. To alhamdulillah, kamar yadda a galabiya mu 'ya'yan malamai ne, kusan mahaifina malami ne na Alƙur'ani, wanda a tarihin garinmu Kaugama inda ake ba mu labari cewa tsangaya ta mahaifinmu ko kakanmu ita ce farkon tsangaya a garin. Ma'ana mun taso a gabansu, kuma alhamdulillah duk yawancin karatuna na Alƙur'ani mai girma a gabansa na yi. Na faro hadda na kai izu 18 zuwa 20. Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa a 1980, a 19, a 2000, a 1995. Allah ta'ala ya karɓi rayuwar shi. To sai na ɗora gun babban yayanmu wanda Malam Nasiru, wanda shine mai tsangaya a yanzu, kusan na ci ƙarfin hadda ta Alƙur'ani a gunsa. Daga nan ya min izini na ƙarasa cikin garin Kano, na zauna a unguwar Hausawa a nan wajen wani malami, malamai guda biyu, malam babba da malam ƙarami, mutanen Jahun ƙasar Dutse, jihar Jigawa. Na yi tilawa a gunsu, kusan ma a gunsu na kusan kammala tilawa. Daga nan na ƙarasa wata unguwa Darmanawa dai a cikin garin Kano wajen wani Malam Muhammadu mutumin Nijar, shi ma na tasirantu da shi wajen karatun Alƙur'ani, muna mursafa da daddare da shi. Daga nan na ƙarasa unguwar Fage dai a nan cikin garin Kano wajen wani malami, malam ƙarami, shi ma na tasirantu, na yi karatun Alƙur'ani a gunsa. Na dawo unguwar Gandun Albasa a nan dai cikin garin Kano, wanda ainihin na yi tilawar Alƙur'ani mai girma, wanda hakan ya taimake ni ƙwarai da gaske wajen kammala tilawan Alƙur'ani na da hadda ta ingantacciya a garin Kano, wanda na dawo kusan a ce na zamanto wanda ni ma ana sana a gaba wajen koyar da Alƙur'ani a gidanmu insha Allah. Bayan na kammala hadda Alƙur'ani na dawo gida, na yi karatun firamare daga 1999. Daga nan na ƙarasa School for Arabic and Islamic Studies garin Hadeja. Daga nan na ƙarasa Ringim jihar Jigawa, na yi karatun diploma. Daga nan na samu admission a jami'ar Bayero, na yi karatun digiri na farko a Islamic Studies. Yanzu haka kuma ina karatun master's digiri na biyu a jami'ar Mallakar jihar Gombe, Gombe State University, a nan da Islamic Studies. Yanzu haka muna shekaran ƙarshe insha Allah. Eh, ƙwarai da gaske mun yi karatu da littattafai. Akwai mahaifinmu, kusan a gunsa muka fara karatun ƙawa'idi, Akhdari da Ishimawi, su Risala. To zamana a Kano akwai wani malami da ake ce masa Malam Ibrahim Mu'azzam, wanda a nan unguwar Sallari yake a Kano. To a gunsa gaskiya na yi karatun fiƙihu da karatun hadisi da karatun ulumul Qur'an. Na karanta littattafai na addini da yawa a gunsa. Kuma bayan nan shigar mu karatuttuka na zamani, ina secondary school a garin Hadeja, na tasirantu da wani malami da ake ce masa Malam Aminu a nan Chadi Hadeja, da wani Malam Babarbare, wanda na yi karatu littattafai a gunsu da yawa na addini da dai sauran abubuwan da suka tasirantu da ni. Da na dawo mahaifata Kaugama, akwai Malam Lawan Haruna Usman, Allah ya gafarta masa, wanda kusan na tasirantu wajen ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa da karatunsa da iliminsa. Na yi karatun ilimi a gunsa. Akwai Sheikh Muhammad Tayyib, yanzu haka yana nan shi ma cikin garin Kaugama jihar Jigawa, na tasirantu da shi wajen karatun ilimi insha Allah. To kamar dai yadda al'adan Alƙur'ani take, kusan duk shaharar mutum da gangaren ɗinsa a Ƙur'ani, to haka biyo mu'ujiza ta Alƙur'ani, tunda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma akwai lokacin da yake karatun Ƙur'ani ya tsaye da shi, har ma yake cewa Ubay bin Ka'ab baya nan, ya ce ya Rasulullah ina nan, ca nake an shafe gun. To haƙiƙa akwai wata sura a Ƙur'ani, Suratul Jasiya, a nan dab da Suratul Ahqaf, izu 10 na ƙasa. To haƙiƙa wannan tana cikin surorin da aka sha gwagwarmaya da ni a kanta wajen haddata ɗin, domin ni dai ina ɗan samun wahala da tirjiya wajen haddata kafin Allah ya zauna min da ita insha Allah. To.
To haƙiƙa Alƙur'ani ko ina mai daɗi ne kamar yadda ka faɗa, amma ni na tasirantu kuma ina son ni na karanta ko na ji wani iya karanta Suratu Shu'ara. To alhamdulillah, darasi a cikin neman ilimi babu shakka abin da ba zan manta ba irin rayuwa ta tsangaya, wanda rayuwa ce mai daɗi amma daɗinta iya faruwa bayan ka batta. A lokacin da ake cikin yinta ana fuskantar ƙalubale da wahalhalu, wani lokacin na rashin muhalli mai kyau, wani lokacin na rashin abinci, wani lokacin na rashin abokan zama da dai sauran ɗawainiya da ƙalubale. To amma kana gamawa Allah iya taimakan ka, buri iya cika, to za ka ga rayuwar kana yawan tunano ta domin a lokacin daɗi ne, amma sai bayan wahala ta wuce daɗin zai zo. Babu shakka an sha ƙalubalen da ba za a taɓa mantawa da su ba. To hakika tun tasowa ta ni ina neman haddan Alƙur'ani har na zo na shiga karatun zamani, to Allah ya samu san ilimin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Dan hakika abin da na yi rubutu a kansa a digiri na farko abin da ya shafi tafsiri ne, kuma yanzu haka digiri na biyu abin da nake rubutu a kansa shi ma ɓangaren tafsirin Alƙur'ani ne. To abinci mu almajirai dukkan abinci muna ci, amma dai abincin da na fi sha'awa shine tuwo, musamman da miyan kuɓewa. Wannan bana gajiya da shi gaskiya. To iyali alhamdulillah a yanzu haka yana da mata biyu da 'ya'ya tara. To a taƙaice haddan Alƙur'ani abin da ta fi so haƙuri da juriya. Dole sai ka haƙura da abokai, sai ka haƙura da yayi da yake faruwa a wannan lokaci, sai ka haƙura da wani jin daɗin, sai ka haƙura da shagalce-shagalcen rayuwa, sai ka mai da kanka game da Alƙur'anin dukkan rayuwarka.